A wannan Talata 1 ga watan Oktoba ne ɗalibai 'yan ajin firamare da kuma na kolej suka koma azuzuwa don fara ɗaukar karatun shekara ta 2019-2020. Ministan ƙananan makarantu Dauda Mamadu Marte tare da takwaransa na kolej Sanusi Samro su suka jagoranci buɗe ƙofofin na makarantun boko a nan birnin Yamai, inda ministrorin biyu tare da tawagarsu suka kai ziyara a sassa daban-daban na makarantun boko na birnin na Yamai, ciki kuwa har da waɗansu makarantu da ke koyar da aikin hannu da fasahar kimiyya. Minista Dauda Mamadu Marte, a lokacin da yake hira da manema labarai, ya ce fara karatun shekara 2019-2020, ɓangaren gwamnati dai ta ɗauki dukkanin matakai na saka kayayyakin da ya dace a ɗaukacin makarantun boko na wannan ƙasar, wanda ɗauko daga littattafai da sauran kayayyaki da ake amfani da su, dukkan dai gwamnatin ta saka su a cikin makarantun. Sannan kuma ya ce gurin gwamnatin wannan ƙasar shine dukkanin masu ruwa da tsaki a sha'anin ilimin makarantun boko na wannan ƙasar su kawo tasu gudunmuwa don a samu ɗorewar tafiyar karatu a wannan ƙasar. Sannan ya yi wa dukkan ɗaukacin ɗaliban fatan alheri da su da malamansu na cewa wannan shekarar karatun da aka fara bana a kammala ta lamin lafiya. Sannan ya yi fatan za a samu fahimtar juna tsakanin ɓangaren ƙungiyoyin ɗalibai da kuma na malaman makaranta da gwamnati na kaucewa faɗawa rashin fahimtar juna da aka sha fuskanta a shekarun baya. Ɓangaren ƙungiyoyin iyayen ɗalibai da suke cikin wannan tawagar su ma sun bayyana nasu fatan na cewa ɓangarorin da ke kula da sha'anin ilimin, ɓangaren gwamnati da malamai da kuma ɗalibai, a kai zuciyoyi nesa don a ceto sha'anin ilimin makarantun boko na wannan ƙasar. Yanzu dai za a iya cewa ƙofofin na makarantun boko na wannan ƙasar sun buɗe, za a ci gaba da ɗaukar darasin shekara ta 2019-2020.